Kuka ce kawai Annabi Isa ne dan Allah, da ku ce Annabi Adam ba dan Allah ne ba? Me yasa kuka bambance? Idan Annabi Isa ya yi kwarjini saboda an samar da shi ba tare da uba ba, yawa Adam ya fi zama abin mamaki dan shi ba tare da uwa ba, ba tare da uba ba. Amma a aqidar ku kun yi tanakudi kenan. Ya kamata da ku ƙara adadin ƴaƴan ko kuma ku rushe gaba ɗaya babu. Ina fata an fahimta. Dan idan kun zaɓe shi shi kaɗai kun yi tanakudi, dan akwai wanda ya fi shi abin mamaki shine Annabi Adam, kuma shi kun ƙyale shi, ba ku sa shi ba a cikin rajista ta ƴaƴan Allah. Idan ko za ku rushe, to sai ku rushe gaba ɗaya kenan. Wato kaga wannan hanya ce ta ilzami da Alqur'ani ke amfani da ita wajen tattaunawa da abokin zance. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kar ku manta da abin da na faɗa jiya ko shekaran jiya. Kalmar kun fayakun an yi amfani da ita wajen halittar dukkan halitta in banda Annabi Adam. Annabi Adam bayan kalmar kun fayakun Allah ya halitta shi ne da hannunsa, dan ya ce ma manaka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali. Ina ba da fahimta, kuma hadisi yanzu haka cikin Sahih Bukhari. Al-haqqu min rabbik,